Relationship ɗin shi da mu. Ba sai na ƙara maimaita duk waɗannan abubuwa da malamai ya faɗi ba na sadaukarwan shi da yadda yake gaba ɗaya da yadda yake ga
Jigon matasan harka ne, rashinsa kuma wani gibi ne. Yaya Ahmad shahadarsa ta dakatar wani aiki ne.
Jigon matasan harka ne, rashinsa kuma wani gibi ne. Yaya Ahmad shahadarsa ya dakatar wani aiki ne.
Bismil ilahi jallalla, kai ne ka kago mu mutane. Taimake na Allah, ana da'ifu ya rabbi, kai kwa kawiyun ne. Waka nake so zan rero na wasu ayyukan ya Ahmad ne. Ya rabbi ishrah li sadri, fattahu yassir li amri, albarkacin Sayyid Ahmad iki wani ya zama sun gaggane. Ya zaki zaki jagora na, zan so ya zama kalamunce. Waƙar shahid Sayyid Ahmad, kar na je na yau su fitar zance. Dukkan bayanin kar na yi gargada, duk da zanyo a taƙaice. Ya umma zina ummu shuhada, ni amincewar ku na biɗa. Duk wanda zai san Ahmad to a bayan ku yake, kowane ne.
Jigon matasan harka ne, rashinsa kuma wani gibi ne. Yaya Ahmad shahadarsa ya dakatar wani aiki ne.
Waye shaida Ahmad kuma me yake wanda ya zamo gibi ne? Shi da shaida sai da Ahmad ɗan zaki jagora ne. Kuma ayyukan da yake yi tarbiya gun matasan harka ne. Aiki yake wajen lillah domin ya tsaidar jalulla, wasu runduna ne yake haɗa su kafin zuwan alƙa'im ne. Akwai wannan aiki na sakan mahadawiya, ku saurara yakewa. Sa'ayinsa kan haka tare da intizarul faraji yayi haɗawa. Ƙoƙarinsa ya za ya fahimtar mu mu ayyuka don rayawa. Ayyukansu sanya saninmu da shi ya zuwa fita daga gaibar shi. Dan raya wannan fata ya yi ta aikinsa don mu fahimta ne.
Jigon matasan harka ne, rashinsa kuma wani gibi ne. Yaya Ahmad shahadarsa ya dakatar wani aiki ne.
Shi mahadawiya a duniyar musulmi jiran mai ceto ne. Sai intizar masu jiran mafita kan ya zo su Ake so ai babba ya zamo a aikace kake fiɗar faraji, kar ka furta kai zaune. Siffantuwa za a yi da ayyukan don a cimma muradin ne. Domin Imam zai bayyana ne idan an sufanti da aikin ne. Ba shekaru ne ba, balle mu ce yanzu sauran mu kaɗan ne. Aikin da za a yi ne zai sa Maulaya ya fita ta gaibarsa. Aikin ayo don Allah, yin hakan na daga cikin nasara ne. Da akwai ziyarorin da ake karanta su yayin gaibarsa. Kasatan Shahid Ahmad ya ba da wata addu'a ga rayuwarsa. Du'a'ul mukarimul akhlaq tadabbur miyomi hobbasa. Dole ne mu dinga karantawa ziyarori, kar mu kyalewa. Kira na Ƙur'ani zai taimaka gun fitowan ƙa'im ne.
Jigon matasan harka ne, rashinsa kuma wani gibi ne. Yaya Ahmad shahadarsa ya dakatar wani aiki ne.
Duk wata al'umma to intizarul faraj ke farkawa. Domin fitar aikinsu a zahirin al'umma zai yi ginawa. Gina al'ummar shi zai kawo faraj kurkusa babu daɗewa. To kun ga aikin aiki ne, kuma aikatawa lazim ne. Tarbiyar a ɗora akan wannan shaida Ahmad ya yi ta tayi ne. A sa takawa haka kyawawan ɗabi'u cikin aikin hikiwa. Ku saka ginshikin bayyanar hujja ya ƙara zurfi kuma ya yi kafuwa. Ku yi ƙoƙari kun ƙara yawan mukulisai su zamto masu yawa. To mu da al'umma duka ne za mu iya riskar ƙa'im ne. Dole a yi tsantseni domin ya zama an aje abu gurbi ne.
Jigon matasan harka ne, rashinsa kuma wani gibi ne. Yaya Ahmad shahadarsa ya dakatar wani aiki ne.
Duk ƙoƙarinsa shahida a zamo na ƙwarai cikin tafiyar nan ne. Haka ne ya sa yadda mu akan matasanmu don akwai mutane. Mu sani idan za mu zamo intizarul faraji kwai siffa ne. Amma fa ka ada suka zo suka marki sangilla gwarzo, sun lura in dai na nan duk matasanmu sun fita target ne. Me wanga aiki a cikin al'umma me ya cancanci a ce mar? Kullum tunaninsa matasa ga ayyuka ma da ya samar. Ya jure duk wani cin zarafi, aikin ƙwarai ya yi kuma ya fitar. Wa za ya zama cika gurbin nan ya zamo kamar Ahmad na nan, domin shahadarsa hakika ta dakatar wasu ayyuka ne.
Jigon matasan harka ne, rashinsa kuma wani gibi ne.
Ya dakatar wani aiki ne.
Aiki yayo sosai, na ɗan takaita shi ne domin yanayi. To ya kamata mu tashi tsaye kuma mu ɗauri kan wannan sa'i. Mu zamo cikin wanda shahidi ke buƙata a dukkanin yanayi. Tammat bihamdillah rabbi, tabbatar mukan hanya hasbi, ammar ubala da rauni na ya Ahmad arogan sabati ne.
Wato ainihin yadda ya ɗauko ma kanshi tarbiyya tun yana ƙarami har ya zuwa lokacin da Allah ya yi shahadan shi. Ya kasance shine hannun Imam Hussein, shine mai kare Imam Hussein. To yanzu abin da nake so mu fahimta, muna da abin karewa. Abin da nake so in faɗi mana shine cewa in za mu zamo mu ansa sunan da aka kira mu da shi, dole mu tarbiyyantar da kanmu, mu lura da yadda shi Abul Fadl ya tarbiyyantar da kanshi, mu lura da yadda rayuwan shi yake, mu lura da irin sadaukar wanda ya yi, ya zama cewa irin wannan ne mu za mu ɗaura mu aikata. Ya zama cewa.